A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai aka samu arangamar tsakanin mutanen gari da sabuwar ƙungiyar 'yan ta'addan nan da ake kira Lakurawa a wajen garin Mera na jihar Kebbi. An samu arangamar ne bayan da aka zargi Lakurawan da ƙwacewa wani mutumin garin Mera dabbobin da yake kiwo a wajen garin, lamarin da ya sa 'yan garin suka fusata suka kuma fita bayan gari da nufin yin arangama da Lakurawan domin ƙwato dabbobin. Arangamar ta haifar da asarar rayuka da jikkata daga cikin mutanen garin da kuma ɓangaren Lakurawan, kamar yadda rahotanni suka ruwaito. An samu asarar kimanin rayukan mutane 15 da Lakurawan suka kashe. A cikin makon nan ne dai hedikwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da ɓullar ƙungiyar Lakurawan bayan da mazauna yankin suka koka game da ayyukan 'yan ƙungiyar, waɗanda ke ƙwace wa mutane dabbobi da nufin samun ganima ko fitar da zakka. Tuni dai aka gudanar da sallar jana'izar mutanen 15. Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar sun haɗa da mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar, tare da mai martaba Sarkin Kebbin Argungun, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera.